Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu ala khatamil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Yan uwa musulmi, barkanmu da kasancewa a wannan fili namu na al-azkarul qur'aniyya. Wasu zikirai ne da suka zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Na'am. Alƙur'ani shine babban littafin da musulmi ya kamata ya riko da shi wajen samun kariya, wajen samun hasken zuciya, wajen biyan buƙata da kuma waraka akan cututtukanmu na zahiri da na baɗini. Daga cikin zikirai da suka zo mana a cikin Alƙur'ani wanda ake amfani da su kamar ayoyi na Alƙur'ani da surori, za mu fara da babbar sura a cikin Alƙur'ani, ita ce Suratul Fatiha. Suratul Fatiha tana cikin, wato za ka iya cewa min a'zami as-suwar, manya-manyan surori na Alƙur'ani mai girma. Suratul Fatiha, wannan sura a'zamu suratun fil kitabillah, fi kitabillah, mafi girman sura kenan a cikin littafin Allah, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin Abi Sa'id ibn al-Mu'alla. Wata rana ya zo, kamar yadda riwaya ta zo daga Ubay dan Ka'ab, ya ce la ukhbirannaka qabla an takhruja min hadha al-masjid bi a'zami suratin fi kitabillah. Manzo Allah ya ce kafin ka fita daga wannan masallaci, wallahi sai na baka labari da ainihin wato surar da tafi kowace sura girma a cikin Alƙur'ani mai girma. Wannan sura ita ce Suratul Fatiha. Ya ce me kake karantawa a sallah? Ya ce wannan sura ita nake karantawa, Suratul Fatiha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci Suratul Fatiha bi annaha ruqya, ruqiya ce. Kamar yaya? Ana karanta ta ana tawaida da ita. Ma'ana duk abin da mutum yake buƙata na samun waraka, Suratul Fatiha ta ishe ka. Wa ma yudrika annaha ruqya, wa ya gaya maka annaha ruqya? Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abi Sa'id, Allah ya yarda da shi, cikin Sahih Bukhari da Muslim. Wasu mutane sun yi tafiya, sun je yaƙi, suka zo suka wuce ta wani gari, suka tarar da wani dattijo, wani tsoho, kunama ta cije shi ko maciji ya cije shi, yana ta kuka, yana ta fama. Dattijon nan sai yake tambaya, afikum ahadun yurqini, ko za a samu mutum ɗaya a cikin ku da zai min ruqiyya? Ɗaya daga cikin sahabbai sai tashi ya miƙe ce ƙwarai kuwa, maganin ciwon saran maciji, maganin ciwon wato harbin kunama, sai karanta masa Surar Fatiha. Abun mamaki, yana karanta masa Surar Fatiha kawai sai ya warke. Subhanallah, ashe idan mutum maciji ya sare shi za a iya karanta Surar Fatiha? To me yasa mutane suke zuwa suna neman maganin ciwon maciji, suna shirka, suna saɓawa Allah? Ga Qur'ani, subhanallah. Ashe idan kunama ma ta harbi mutum zai iya karanta Suratul Fatiha? Ashe idan cinnaka ma ta harbi mutum zai iya, ta ciji mutum zai iya karanta Suratul Fatiha? Ashe idan mutum kansa yana ciwo zai karanta Suratul Fatiha? Kai, duk ciwon da ya dame ka ko ya dame ki, ciwon naƙuda ne, ciwon ciki ne, ciwon duk wani ciwo da kan iya samun ɗan adam yake neman waraka, ya karanta Suratul Fatiha. Ai wannan dattijo saboda murna da ya ji da ya warke, da ya daɗe yana ta fama, iya ta wahala, zafin harbin kunama ko harbin maciji ya masa yawa, wallahi sai da ya bashi lada, ya ainihin wato bashi tumaki, ya ce ga wannan, ka je ka na saka maka. Suna zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa ma yudrika annaha ruqya, kai wannan sahabi wa ya gaya ma cewa Suratul Fatiha ruqiya ce? Annabi ya ce a raba masa tare da shi wannan kyauta da aka samu. Annabi ya tabbatar cewa Suratul Fatiha ruqiya ne. Tana da albarka wannan sura, kuma tana cikin waraka ita wannan sura. Fatan mu Allah madaukin sarki ya bamu ikon amfanuwa da wannan Suratul Fatiha, ya sa mana albarka kuma ya bamu ikon imani da ita.